Wannan shine karo na farko da Iran ta harba drone 400 zuwa 500 ƙasar Isra'ila. Wannan abin ya ɗaga mutanen ƙasar Isra'ila hankali tare da barin wuraren zaman su. Biyo bayan wannan abin da ya faru, nan take labari ya karaɗe duniya. Ai tuni shugaban ƙasar Amerika ya ƙirƙiri zama na musamman kamar yadda kuka gani a cikin nan gurin, inda ya tattauna da manya-manyan masu kula da fannin tsaro na ƙasar Amerika kan wannan attacking da aka kai wa Isra'ila. Ƙara da cewa wannan abu ne wanda ya zama dole su ba Isra'ila goyon baya su kuma kare ta daga wannan hari. Da wata wata bakwai yau da sassafen nan ya fitar da wannan labarin cikin wannan application. Ya ce a jiya nan da Iran ta gabatar da operation zuwa Isra'ila da goyon bayan irin su Yemen, Syria, Iraq domin a farmaki fannin tsaron Isra'ila. Ya ce ya yi condemning din wannan abin da ya faru, kuma tabbas ba zai shiru da wannan abin da ya faru. Takaice muku, a yanzu haka ma dai ya moving din aircraft da kuma sauran wasu abubuwa wanda za su taimaka wurin kare Isra'ila daga waɗannan hare-haren da ake kawowa da ta ɓangaren Israel. Kuma gashi nan mutane suna ta guduwa domin masifa ta afka musu. Waɗannan kuma mutane ne ga nan a kusa da masallacin Al-Aqsa lokacin da drone yake wucewa ta saman airspace din zuwa arewacin Isra'ila ke. Ta ɓangaren Iran kuma ta doka America warning kan cewa kar ta sake a samu ƙwayar yatsa na taimakawa Isra'ila. Idan kuma hakan ya faru, to haƙiƙa babban martanin da za ta mayar sai ya fi bata mamaki. Haka zalika fa America fa ta tsorata biyo bayan fito da makaman da ta ga Iran da ta yi na muggan makamai da ta fito da su. Inda tuni duniya ma ta zargi cewa waɗannan makaman fa sun samo usuli ne kusan daga Rasha. To idan ba ku sani ba, shugaban ƙasar Rasha yana tare da Iran. In ke muku labari ya koma gajere, Prime Minister Netanyahu na ƙasar Isra'ila ya yi rejecting ɗin abin da Joe Biden ya zo da shi. Haka zalika ya ƙara da cewa sojojin IDF suna da power, sannan haka zalika kuma suna da babban shiri, saboda haka za su yi nasara wai da yardar Ubangiji. Amma abin tambaya anan, shin kuna ganin cewa kwa Netanyahu ya imani da Ubangiji biyo bayan abubuwan da yake aikatawa? Ku biyo ni a part 2 don jin me yake wakana.
Subscribe my YouTube.